Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzarin gobe alƙiyama za ku ji laifin da yake jawo rayuwa ta yi tsanani, mutane kuma su shiga uku. Masu sauraro, daga gobe Juma'a ne kuma za a dawo da sanya sallar Juma'a kai tsaye a tashoshin rediyo Kano AM da FM. Wani tuntuɓe daɗin gushi kuma, Malam Mai Dalla-Dalla ya gabatar da littafin Kitabu Siyasiya wa Umurul Mulkiha a fadar mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Za kuma ku ji yadda ake zargin wani bawan Allah da ya dinga kashe mata ɗaiɗai fiye da 40, ciki kuwa har da uwar ‘ya'yansa. Allahu Akbar. Shi ko wani gardi yanzu haka ana zarginsa da lalata wasu ƙolawa har 13, wa billah. Wani mahaifi na can na da na sani a yanzu haka, bayan da ya lakaɗa wa ɗansa dukan tashi ka sha gari, har kuma ɗan ya ce gagarin kuna. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai, tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Iyalan Alhaji Umar Joda Gabasawa da na Alhaji Ahmad Muhammad suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa halartar gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu. Ango Aliyu Idris Umar Joda zai angwance da amaryarsa Aisha Ahmad Abdullahi, wanda za a yi insha Allahu a ranar Juma'a 26 ga watan Yulin shekarar 2024 bayan sallar Juma'a a masallacin Juma'a na Tokarawa. Wanda ba samu damar halarta ba, addu'a kuna da matuƙar muhimmanci ga ango da amarya. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Sanarwa daga iyalan Alhaji Umar Idris Joda Gabasawa.
Ga ango nan da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Kun san dai ilimi ba abin da yake gaban shi.
Gida gida.
Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jiha Malam Yusuf Kabir na taya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar kaddamar da dokar karta kwana kan harkokin ilimi. Tanadin dokar shine samar da tsare-tsare da za su magance dukkan wasu matsaloli da suke hana samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'yanmu, kamar karanci ko lalacewar ajujuwa da ƙarancin malamai da rashin ba su horo da rashin kayan aikin koyarwa a makarantu da makamantansu. Mai kamar zuwa kan aika, tuni dai gwamnati ta ɗaura aniyar samun nasarar kaddamar da shirin ta hanyar ɗaukar malamai 5,632 tare da ɗaukar malaman bezza su 4,000 da fara rabon kayan koyo da koyarwa ga makarantu tare da inganta walwalar malamai ta hanyar aiwatar da ƙarin girma promotion da ba su bashi marar ruwa domin sayan ababen hawa. Ina ƙungiyoyin iyaye da malaman makaranta PTA da kwamitocin al'umma gatan makaranta SBMC da ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai da masu kamfanoni da masu bankuna. Ina ƙungiyoyin ba da tallafi na cikin gida da na ƙasashen waje da 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu. Ku himmatu wajen taimaka wannan tsari ta hanyar ginawa ko gyara ajujuwan karatu ko samar da kayan aiki ko samar da kayan inganta rayuwar ɗalibai kamar samar da banɗakuna, rijiyoyi da makamantansu. A wani ɓangare na tallafa burin gwamnati wajen samar da ilimi mai inganci ga 'ya'yanmu da suke a makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare a faɗin jihar nan. Su kuma iyayen yara, nauyin da ke kansu shine su sanya 'ya'yansu a makaranta, su lura da zuwansu har zuwa kammalawa domin cin gajiyar tanade-tanaden wannan doka. Wannan saƙo ne daga mai riƙon daraktan sashen wayar da kai Balarabe Ɗanlami Jazuli a madadin shugaban hukumar Malam Yusuf Kabir.
Domin da ilimi
Aga arziki da wadata a gida.
To madalla. Masauraro, kamar kullum baraya mami ya yi labulen shirin da rahotonmu na guzarin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji laifin da yake jawo rayuwa ta yi tsanani, mutane kuma su shiga uku. Ya abin yake, malam?
Duk musulmi mai hankali ba zai so shekaru masu tsanani da fari da ƙuncin rayuwa su faɗa wa mutanensa ba, kuma ba zai so shugabanninsa su yi ta gallaza masa ba.
A saboda sanin haka ne Taska ta kwakulo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ba za su riƙa tauye mudun awo da na sikeli ba sai Allah ya jarabe su da fari ko shekaru masu tsanani, kuma shugabanni su yi ta zalunta su, kamar yadda Ibn Majah ne ya rawaito wannan hadisin. Shi tauye mudu ko na sikeli ya shafi abubuwa masu yawan gaske, ciki har da lokuta na aikin gwamnati, kuma kowa ya fi sanin irin tauye mudun da yake yi. Don haka ne ya zama wajibi musulmi su martaba umarnin Allah na a cika mudu domin fita daga waɗancan matsaloli. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku darajojin shugaba adali. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Malam, Allah ya ba da lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masu sauraro, a yau ne dai shugabannin gudanarwar gidan rediyon Kano uwa maba da mama, bisa jagorancin mai riƙon shugabancin gidan wato Kwamar Abubakar Adamu Rano, suka kai wa sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ziyara da kuma nuna goyon baya da mubaya'a a can fadarsa da ke ƙofar kudu, har kuma suka bayyana masa irin nasarorin da gidan rediyon Kanan yake samu, da ma tabbatar masa da cewa daga wannan juma'a fa sallar juma'a da aka daɗe ba a jin ta kai tsaye, yanzu dai za a dinga kawo wannan sallar juma'a kai tsaye kamar a shekarun baya. Wani abin jin daɗi kuma sai ga shi a dai fadar mai martaba sarkin Kanan, shugaban riƙon wannan gida Malam Adamu Abubakar Rano ya gabatar da littafin nan nasa mai suna Kitabu Siyasiya wa Umurul Mulkiha, tare da mai ja masa baƙi Malam Bala Kabara. Wakilinmu na fadar sarkin kuma Jamilu Sandarma na wurin a lokacin da aka gabatar da wancan karatu, har ma yi mana guzuri.
Sahibu alsunin shatta.
Ma'abocin sanin yaro ka in ya ga dama sai ya larabci ko ya faransanci ko ya yarbanci ko ya fullanci ko yaran duk yaran da ya ga dama sai ya.
Zu ayadil ankabuti.
Ma'abocin hannu na gizo-gizo, bai hannu da yawa, gizo-gizo mai hannu da yawa, sarkinmu malaminmu.
Zamaniyun.
Sarki daidai da zamani, mai tafiya da zamani.
Murmushiyun.
Ma'abocin murmushi, sarki ma'abocin murmushi.
Kwalluwiyun.
Ai kowa ya gano wannan karatun wala. Ma'abocin kwalliya, ɗawisu ma haka ya gaishe bari.
Asadun gagariyun.
Zaki ne wanda ya gagara, gagara yi ba bari suka yi ba, gagara yi.
Muban kaɗula a ada'i bikirji.
Mutumin da zakin da yake bangazar ma'abota kiyayya da hamayya da ƙirji ya bangaje su ya wuce ya wuce. Ba ruwansa, wane mutum, wane mutum.
Sai dan ba tare
Haza haza min indallah.
To wane mutum? Malam Abubakar Rano, Allah ya jagoranci a ci gaba da wannan karatu. Masalan magana da kan ce duk abin da haƙuri bai bayar ba, to la shakka kuwa rashin sama ba zai bayar ba. Yanzu haka dai an ce rashin haƙurin kenan da ya ja wani mahaifi da na sani bayan da ya lakaɗa wa ɗansa na cikinsa dukan mutuwa, har sai da ya ce gagarin nan ko me ya zafi. Ga dai wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani da Neji da ci gaban wannan labari.
Rundunar 'yan sandan jihar Legas ce dai ta tafke wannan mahaifi mai suna Olumide da ake zargin ɗan nasa mai shekaru 19 ya yi masa laifi ne kuma ya kasa haƙuri, ya zage ƙwanji ya lakaɗa masa dukan tashi ka sha manda. Hakan bai masa ba sai da ya ɗauko shebur ya ringa lafta masa har sai da ya ji masa mummunan rauni sanadiyar wannan duka. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Legas Benjamin Hundeyin ya bayyana cewa an ɗauki yaron ranga-ranga zuwa asibiti domin ceto rayuwarsa, amma sai aka tura su zuwa babban asibitin Ikeja sakamakon ciwon da mahaifin nasa ya ji masa ya girmama, inda a nan ne kuma ya margaya sala sakamakon kamuwa da cutar tetanus sanadiyar wannan shebur da mahaifinsa ya ji masa rauni da shi, kamar yadda likitoci suka bayyana.
Ke duniya ina za ki da mu ne? Hundeyin ya ce yanzu haka wannan mahaifi yana hannun jami'an 'yan sandan jihar ta Legas domin gudanar da binciken da ya dace. Daga nan a tura shi zuwa kotu mazaunar alkali wata ba a yi miki wargi don girbar abin da ya shuka. Fatan Taska dai har kullum Allah ya kiyaye mu da hawa dokin zuciya ya kuma kiyaye mu da mummunar kaddara kowace iri ce. Khadija Lawan Sani Daneji, Taskar Labarai.
To Mardiya, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kare mu daga hawa dokin zuciya. A nan kuma wani bawan Allah ne da ake zargi shi ma dai da kisan mata aka ce ɗaiɗai har fiye da 40, amma dai yanzu haka an ce ya shiga hannun jami'an tsaro. Kai ƙaru wallahi ma an ce cikin matan da wancan bawan Allah ya kashe saboda rashin imani har da matarsa uwar 'ya'yansa da aka ɗaura musu aure tun ana auren ladan noma. Domin jin dalilinsa na aikata wannan mummunar aika-aika ga ɗan mutan Hausawar cikin gari, Munzali Muhammadu.
Duk da irin tarairaya da kuma irin ni'imomin da mata ke da su a cikin duniya da ma kula da su da ake da kuma tsare musu 'yancinsu, inda duk mukaminka in dai har a ƙasar Amurka ko Turai ka fidda hannu ka mari mace, ranar za ka gane kuskurenka. Amma a ƙasashen Afirka fa mata kan tona wa maza asiri ta hanyar duka, zagi irin na tsaman nama da cin mutunci da kuma kwarewa mazan baya, duk da cewa wani lokacin mazan ma ba 'yan goyo ba ne. Amma 'yan sanda sun kama wani mutum da ake zargi da kisan gilla ga wasu mata tara da aka tsinto gawarwakinsu a wani dutse da ake amfani da shi wajen zubar da shara a ƙasar Kenya. Rundunar 'yan sanda ta ƙasar Kenya ta ce mutumin mai suna Jonas Kalisiya ɗan shekaru 33 ne ya amsa laifin kashe mata ɗai har guda 42 tun shekarar 2002. Kai bilhassali ma ciki har da matarsa wadda yake aure kuma uwar 'ya'yansa. Masu bincike sun bayyana cewa matan da waɗanda ake zargin ya kashe 'yan shekaru tsakanin 18 ne zuwa 30, suna ƙuruciyarsu, kuma an kashe su ne a tasalo irin na yaudara, kuma salon da ake bi a kashe su iri guda ne. An kama wanda ake zargin ne a wata mashaya da sanyin safiyar Litinin a lokacin da yake kallon wasan ƙarshe na gasar nahiyar Turai. Al'ummar ƙasar Kenya sun fara cece kuce tun bayan da aka tsinci gawarwakin farko a ranar Juma'a a katafaren dutsen Mukuru da ke Nairobi, babban birnin ƙasar ta Kenya. Wanda ake zargin ya amsa cewa ya yaudari 'yan matan ne tare da jefar da gawawwakin mata 42 a jujin. Muhammad Amin, shugaban hukumar binciken manyan laifuka DCI, ya ce an kashe matan ne a tsakanin shekarar 2022 zuwa ranar Alhamis. Ya ce bayan an kama wanda ake zargin, ya jagoranci 'yan sanda zuwa gidansa da ke kusa da wurin da lamarin ya faru. Tun a ranar Juma'ar da ta gabata ne 'yan sanda suka killace wurin da ake samu gawawwakin matan a matakai daban-daban na rubewa. 'Yan sanda sun ce suna ci gaba da yi wa wanda ake zargin tambayoyi domin gano musabbabin kisan, kuma za a gurfanar da shi a gaban kotu ranar Talata. Tun da farko dai hukumar 'yan sandan Kenya ta ce tana bincike ne kan ko akwai hannun 'yan sanda a cikin kisan gillar, kasancewar wurin da ake jefar da gawawwakin kusa da ofishin 'yan sanda ne, don haka suke ganin da walakin wai gora a miya. Allah ka tsiga tsakanin nagari da mugu, Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
To Munzali, Allah kiyaye. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Inda yaro zai ilimi kuma ingantacce. Sa sha'awo na makaranta ce da ta dace. Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta kare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa. Ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka Hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara, mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
Hukumar ƙididdiga ta jihar Kano na sanar da ɗaukacin hukumomin gwamnati da masu zaman kansu da aka fi sani da NGOs da ƙungiyoyin cigaban al'umma na jihar Kano CBOs da kuma ɗaiɗaikun mutane cewar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ƙaddamar da dokar ƙididdiga ta jihar Kano, wato Kano State Bureau of Statistics Law, wadda ta haramta wa kowace hukuma zuwa karɓar bayanai na mutane, wato data, ko ƙidayar abin da ake neman alƙalma a kai ko makamancin haka ba tare da sahalewa hukumar ƙididdiga ba da kuma haɗin gwiwa da ita. Duk wanda ya hakan laifi ne kuma datarsa ba karɓaɓɓiya ba ce. Haka kuma hukumar na umartar duk ma'aikatar da ta yi aikin ɗaukar bayanai da ta gabatar da shi ga hukumar ƙididdiga ta jihar Kano, sannan duk wata sahalewa da ta shafi ƙididdiga da hukumomin gwamnati suke bayarwa, wato ethical approval, dole sai mutum ya samu tabiru kafin fara gabatar da aikin ɗaukar bayanan. Dokar za ta ƙarfafa karɓar bayanai da ƙididdiga akan mutane, kasuwanni, kayan masarufi, sanin tashin farashi da saukarsa da sauransu. Dokar za ta sa gwamnati ta san sahihan alƙalma domin gudanar da ayyukanta cikin nasara. Wannan saƙo ne daga shugaban hukumar ƙididdiga ta jihar Kano, wato Dr. Aliyu Isa Aliyu, Statistician General.
To bar kamar dawowa. Masararo, idan shirin ya leƙa can jihar Jigawa kuwa, da zaka dai wani gardi ne aka damƙe shi bisa zarginsa da lalata wasu almajirai har guda 13 ana zaune lafiya. Domin jin yadda ya shiga tsaka mai wuya, ga wakilar Taska Shema'u Shazali Aliyu.
Wannan al'amari dai ya faru ne a garin Gwaram da ke jihar Jigawa, inda ake zargin wani matashin gardin almajiri mai kimanin shekara 23 a duniya, wanda kuma aka ce ɗan asalin garin Sharam ne da ke jihar Bauchi. Ya taho garin Gwaram domin karatun allo, daga bisani ya zamto malami mai koyar da ƙolawa. Wane tudu wane gangare kuma sai aka ce wannan malami mai ba da ilimi da tarbiyya ya bige da lalata yara da mummunar ta'adar nan ta mutanen Annabi Luɗi, wa iyazu billahi. Yanzu haka dai rundunar 'yan sanda da ke jihar Jigawa ta yi ram da shi, kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar CP Abdullahi ya wa Taska ƙarin haske.
Ikon Allah da muka samu labarin ta ƙarƙashin ƙasa, 'yan sandan mu ba su yi ƙasa a gwiwa ba na Gwaram suka tsinke a wannan makaranta inda aka kama shi wannan gardi da ake zargi da kuma waɗannan almajirai. Aka kai su nan aka ɗan fara bincike na farko. Su duba da girman laifin ya sa kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa CPAT Abdullahi PSC ya ba da umarnin a dawo da binciken sashen bincike na manyan laifuka da ke CID Dutse.
Kakakin ya kuma ƙara jan hankalin iyaye da su dinga tantance makarantu da malaman da ya kamata su ringa tura yaransu neman ilimi.
Muna kiran iyaye da su yi ƙoƙari ko kuma su tabbatar idan za su turo 'ya'yansu makaranta, ba hana su turo 'ya'ya makaranta ba, amma su san irin waɗanda za su kawo wa ko malaman da za su kawo ko kuma a san irin makarantar da za a kawo. Sannan kuma idan an kawo su, kada a ce shi kenan kuma sai a saki yara ba tare da ana bibiyar su ba. Lokaci lokaci ya kamata a ringa zuwa ana bibiyar yaran, ana ganin irin tarbiyyar da suke samu, sannan kuma ana ɗan kawo musu abubuwa wanda ake cewa basic needs, wanda ba wai za a ɗora malami ne ga baki ɗaya nauyi a ce shi zai gabatar da komai ba.
To ya Allah ka kare mu kuma ka raba mu da aikata aikin asha. Shema'u Shazali Ali daga Taskar Labarai.
To Shema'u, Allah ka kiyaye ya kuma kare al'ummar musulmi, da fatan kuma iyayen sun ji. Mai sauraro, a nan kuma bayan da gumu aka ce ta yi gumu kuma tura ta kai bango, za ka dai mambobin majalisar tarayyar ƙasar nan su ne dai suka ɓara bayan da suka amince cewar za su fazabtare aƙalla kaso 50% na albashin da ake tura musu a kowane wata domin tallafa wa al'ummar wannan ƙasa yayin da ake shan fama Domin jin yadda wannan labari yake, ga wakilin Taska Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa.
Kasancewar shirye-shirye da al'ummar ƙasar nan ke yi na fara gagarumar zanga-zangar lumana nan ba da jimawa ba, duba da irin halin kuncin rayuwa da talakan ƙasar nan ke ciki. Majalisar Tarayyar ta ɗauki wannan matakin ne bayan da mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ya gabatar da buƙatar hakan a gaban majalisar yau Alhamis. Ba shakka ma iya cewa ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, bayan da yanzu haka tuni 'yan majalisar wakilai suka farga suka kuma ɗauki ɗamarar zabtare kaso 50 cikin 100 na abin da suke karɓa daga kasansu na ƙarshen wata. Amma sai dai abun tambayar a nan shine, shin wannan yunkuri na 'yan majalisar zai zama na wata ɗaya ne ko kuwa na dindindin? Wannan ce ma ta sa Taska ta zagaya don jin ta bakin al'ummar gari don jin shin idan hakan ta tabbata al'ummar za su janye ko za su ajiye batun fita zanga-zangar lumana?
Albashinsu ko gaba ɗaya za su ɗauka su bamu, ba shine buƙatar mu ba, ba kuma shine burin mu ba, ba kuma shine a gaban mu ba. Abin da zaka duba gani yanzu, in duka albashin suka ɗauka suka bayar, ba zai wadaci al'ummar Najeriya gaba ɗaya ba, ba zai wadaci talakawa gaba ɗaya.
Kullum ɗan Najeriya yana cikin kwaɗayi, kuma wa'yansu mutanen suna daɗa ɗoruwa akan kwaɗayi. To ina mai tabbatar maka, mu a yanzu mun shirya tsab wannan zanga-zanga, ba gudu babu ja da baya akan halin da kunci da masifa da ɗan Najeriya yake ciki.
To, fatan Taska a nan shine Allah ya sa koken talaka ya kai ga kunnuwan mahukunta don kawo ƙarshen wannan al'amari da ya zama tamkar cin kwan makauniya. Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa, Taskar Labarai.
To Ɗan Liman, ai dama aka ce rashin jini rashin tsagawa, Allah ya samu dace. Idan ma sauraro dai ba su manta ba, a makon da ya gabata mun kawo muku rahoto game da yaran nan masu ta'adar a rage min hanya domin Allah, bayan kuma da ɗan kuɗinsu a aljihunsu wanda iyayensu suka ba su. To yanzu haka dai wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta ɗora akan wannan batu.
Wannan ɗabi'a da wasu daga cikin ɗalibai suke yi, wato a rage musu hanya idan an tashi daga makaranta. A nan na iya cewa Taska ba ta kwanta sai da zakara, domin kuwa mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan makaranta akan a rage musu hanya.
Muna cewa a rage mana hanya saboda ragowar kuɗin muna sa a banki.
Muna faɗe muna cewa a rage mana hanya saboda ana sace kuɗi ko kuma kuɗin suna zubewa, amma ba ko da yaushe ba.
Ina cewa a rage min hanya saboda a wani lokutan kuɗin da ake bayarwa baya isan mu kuɗin mota, yasa muke cewa a rage mana hanya.
Shi kuwa wani mahaifi da muka zanta da shi ya ce, yaran idan an ba su kuɗi suna hangen abin da wani ya saya, su kuma ba su da kuɗin da za su siya, sai su kashe kuɗin da aka ba su na mota.
Ya danganta daga kowane irin halin magidanci ko mahaifi da ya tashi ya tsinci kansa a ran da ya waye gari. Lallai wa rasuli dai muna ƙoƙari mu ba 'ya'yanmu kuɗin makaranta, shine kamar kuɗin ɗan abin da za su fito in sun fito break su ɗan siya, da kuma ɗan abin da zai da su, tunda kusan duk kamar a lissafa yake. Za ka lissafa wa yaro ya tafi da shi dan ya je ya dawo, da abin da zai tafi da abin da zai dawo gida. Shi kuma wani yaron za a iya bashi kuɗin, ganin wani ya zo da kuɗi da dama a hannunsa zai iya buƙatu na yanda yake so, shi ma ya daka ta tasa ya zo ya kashe kuma nasa kuɗin. Kaga anan ya manta da abin da zai yi wajen komawa gida, sai sanda zai koma gidan sannan kuma hankalin zai tashi ya fito hanya ina wannan raregajin. Wani kuma wani yaron za a bashi kuɗin ina a'a son kuɗi, tunda yaran yanzu wasu yaran sun zarme wa son kuɗi, wani son kuɗi sai ya sa ya makale kuɗin ita neman wannan, sai ya ga ba wani wanda zai iya taimakon sa ya karasa, kuma gurin nan da nisa ko da ɗan tazara da inda za shi, kuma ga yunwa lokacin cin abinci yayi, to sannan zai biya kuɗin abin hawan nan sannan ya koma gida.
Fatan Taska a nan Allah ya shirya ya kuma gyara mana zuri'a. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, an gaishe ki da nasiha, Allah ya sa kuma iyaye sun ji. Da yake kuma muna Alhamis daga ke sai Juma'a. Yau ma dai a cikin shirin nan namu na In Ka Sani Gaya Mani samfurin tutse, ga wakiliyarmu ta Zainab Kamal Ibrahim ta zagaya da tambayar nan ta ko menene.
A fannin nan namu na In Ka Sani Gaya Min da ya saba kewayawa cikin gari tare da tambayoyi samfurin tutse da nufin amsa daidai ko akasin haka. A wannan makon dai mun yi tambayar ko kun san menene annakiya?
In kin sani gaya mana, menene annakiya?
Annakiya dai wani abu ne da ake haɗawa da alkama wanda ake yin shi ake soya shi kamar dai yanayin alkaki haka yake, shine annakiya.
In kin sani gaya mana, menene annakiya?
Gaskiya ban ma san shi ba saboda ban ma taɓa jin sunan ba. Kamar ni ina jin kamar annakiya a ce kamar irin dai ko haka annakiyar dauɗa ko menene something dai haka ne.
Shine annakiya? In kin sani gaya mana, menene annakiya?
Eh to annakiya dai ni a dai da nake jin sa kamar dai irin dai
Irin da ni dai a dai yadda zan ɗauka kamar irin ko abu dai haka na bom dai haka ko abu. Shine annakiya? Eh, shi ne. In ka sani gaya mana. Menene annakiya?
Annakiya kamar dauɗa haka. In ta taru a wuri, eh mana, ta taru a jikin mutum, kin ga annakiyar dauɗa kenan. Eh mana.
In ka sani gaya mana. Menene annakiya?
Ni yanda na ɗau annakiya kawai, misali akwai wani wasa da ake yi muna yara sosai, ana tsalle ake yi sosai a wasan, ake kiranta annakiya.
Shine annakiya?
Eh.
Dama an ce ƙaramin sani ƙuƙumi. Abin da ake nufi da annakiya daudar da take kwanciya a jikin kaya ko kuma a jikin ɗan adam, to shi ake kira da annakiya. Ku biyo mu wani makon don jin mu da wata tambayar samfurin tutse. Zainab Kamal Ibrahim a kan labarai.
Annakiya an gaida Zainabu. Yanzu kuma sai ɓangaren masu neman taimako, inda wakiliyarmu Khadija M. Inuwa Rijiyar Lemo za ta karanto mana.
Bari mu fara da takardar wata baiwar Allah mai lakabin uwar marayu, wacce ta ce tana neman taimakon masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da tallafin matsuguni ko da kango ne. Domin kuwa ta ce mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya bakwai marayu, tsawon shekaru suna zaune a gidan haya, amma dai yanzu haka ƙarfinta ya ƙare har ta kai ana ƙoƙarin fatattakar su daga gidan. Ga matsalar abinci, gashi an sa ranar auren 'ya'yanta guda biyu nan da watan Maulidi, kuma ko cokali bata siya ba. A don haka take neman taimakon ku bayin Allah. Shi kuwa wani kurma ya rubuta takardarsa inda ya ce: Assalamu alaikum al'ummar musulmi, ni Muhammad Inuwa Kurma mai lemo Tal'udu ƙofar gidan Alhaji Kabiru na Baba Marigayi, Allah ya ji kansa. Tunda nake zaune a nan ban taɓa shiga wannan halin ba sai da aka fara aikin gada aka rufe hanya. Jari na ya ƙare, na yi buga-buga ban samu ba, komai nawa ya ƙare. Al'ummar musulmi, ina neman taimakon wanda yake da hali ya taimaka mini saboda Allah. Ina da yara guda 10 a gabana, duk suna gida a zaune ba makaranta. A cikinsu ina da yarinya guda ɗaya, an sa rana an ɗaga, bani da halin yi, ina nema a wajen bayan Allah. Allah ya sa mu dace. Sai kuma wani bawan Allah mai suna Hussein Ahmad da ke neman taimakon tallafin cikon kuɗin aikin karaya. Ga shi za ku ji shi daga bakinsa.
Abin da ke tafi da ni ɗakin taska, ina neman taimako ne domin samun karya da ɗana ya yi. Dukkanin abubuwan yanzu kuɗin namu da suke hannunmu ya ƙare, kuma gashi aiki ya matso kusa wanda za a yi shi zuwa ran Litinin ɗin nan. To yasa muka zo muka ce muna buƙata da Allah gargane, muna neman taimako ga wanda Allah ya yassarewa a bamu.
Kamar nawa kake nema?
Eh, yanzu dai muna da 100,000, duka kuɗin dai 150,000 ne, kuma yanzu abin da yake hannunmu 100,000 ne.
To da fatan dai za a taimaka da duk abin da Allah ya hore, Allah ya sa a dace. Khadija M. Inuwa Rijiyar Lemo a taskar labarai.
Haka zalika, a ɓangaren namu na neman taimakon dai, wata baiwar Allah ce ta shigo ɗakin namu na taska domin neman taimakon ku bayin Allah da game da wasu magunguna da aka rubuto mata. Kuɗin magungunan kuma an ce ₦40,000 ne, gashi kuma ta ce ba ta da hali. A don haka ne ta zo gare ku bayin Allah, da fatan dai za a gaza mata. Na Allah dai har kullum aka ce bayawa ba kuma ya kaɗan. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na taskar labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf ɗauka muryoyinsu, Rilwanu Idris Malika Garu, da Halima Sarki Galadanci, su ne waɗanda suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku tsaf kamar yadda ake da buƙata. Abubakar Balarabe shi ne wanda ya tace dukkanin rahoton da kuka ji. Kusan Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, na barku lafiya.